Ga kanin labaran duniyar. Hukumar aikewa da saƙo ta Najeriya ta rufe wasu kamfanoni bisa zargin su da safarar makamai. Yayin da mutane ke ci gaba da mutuwa a Kenya sakamakon ambaliyar ruwa, gwamnatin ƙasar na ci gaba da bayyana fargabarta game da yiwuwar fuskantar zabtarewar ƙasa a faɗin ƙasar. Yanzu haka shugaban China na yin wata ziyara a Faransa. Hukumar aikewa da saƙo ta Najeriya NIPOST ta rufe wasu kamfanonin aikewa da saƙo masu zaman kansu marasa lasisi a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Hukumar ta bankaɗo kamfanonin ne yayin wani atisayen da ta gudanar da nufin tsabtace harkokin gidan waya. Da yake jawabi jin kaɗan bayan kammala atisayen, janar manaja na sashen kula da dakon kaya a hukumar Sunday Dotun ya ce ayyukan kamfanonin marasa lasisi na da nasaba da matsalar tsaron da ake fuskanta a sassan ƙasar a halin yanzu, inda ya ƙara da cewa amfani da wasansu ake yi wajen isar da muggan makamai da miyagun ƙwayoyi ga ɓata garin cikin al'umma. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta umarci kamfanin rarraba hasken lantarki na ƙasar TCN da ya tsagaita ba da wutar lantarki ga ƙasashen Benin da Nijar da Togo. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ministan lantarkin Adebayo Adelabu ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya da hukumar kula da zuba jari ta ƙasar za su ƙara zuba jarin naira biliyan 750 duk shekara da kuma biyan bashin naira biliyan 250 domin cike wagegen gibin da ake da shi a ɓangaren lantarki. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin rufe wasu kamfanonin haƙo ma'adanai na 'yan asalin ƙasar China a jihar Agadas da ke arewacin ƙasar. Matakin na zuwa ne bayan fitar wasu bayanai da ke cewa dabbobi da dama sun mutu sakamakon shan ruwa a wasu rafukan da ke ake zargin kamfanonin haƙo ma'adanan ne suka gurɓata su a yankin Tabelot da ke cikin jihar ta Agadas. Makiyayan da ke yankin Tabelot ɗin sun zargi kamfanin haƙar ma'adanai na Sahara Sal da sanadin mutuwar dabbobinsu. Yayin da ake sa ran kaɗa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasar Chadi gobe Litinin, hukumar zaɓen ƙasar ta haramta ɗaukar hotunan sakamako ko kuma wallafa su a dandalin sada zumunta. Zaɓen na gobe Litinin dai shine na farko tun bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Idris Deby, wanda ya shafe tsawon shekaru 30 yana mulkin ƙasar.
RFI.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Hukumomi a Kenya sun sanar da karuwar adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe a ƙasar zuwa mutum 228, daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fama da zubar ruwan sama ba ƙaƙƙautawa. Karuwar adadin na zuwa ne daidai lokacin da Kenya da makwabciyarta Tanzania suka tsira daga fuskantar matsananciyar guguwa tare da zabtarewar ƙasa. Ita dai gwamnatin ƙasar ta Kenya na ci gaba da gargaɗin ci gaba da fuskantar ambaliyar ruwan da tuni ta raba mutane sama da 165,000 da mahallansu, a daidai lokacin da take ci gaba da bayyana fargabarta game da yiwuwar zabtarewar ƙasa. Wata kotun soji a Dimokuraɗiyyar Congo ta yanke wa wasu dakarun ƙasar huɗu hukuncin kisa bisa samun su da laifin tserewa daga fagen daga a yayin yaƙin da ake yi da ƙungiyar 'yan tawayen M23. Tun da farko masu gabatar da ƙarar sun buƙaci a yanke wa sojojin 11 hukuncin kisa ne akan wani zargi, amma kotun birnin Goma ta sallame uku daga ciki saboda rashin gamsassun shaidu. Dakarun Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo na yaƙi ne da 'yan tawayen M23 da akasarin mayakansa 'yan kabilar Tutsi ne. Masu gabatar da ƙara a Faransa sun ce sun kaddamar da bincike akan kamfanin makamashi na Total Energies a game da yiwuwar sakaci da ke da nasaba da harin da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai Mozambique, wanda ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane da dama a shekarar 2021. Wannan bincike ya biyo bayan korafin da iyalan waɗanda abin ya ritsa da su da waɗanda suka tsallake rijiya da baya suka shigar, inda suke zargin kamfanin na ƙasar Faransa, wanda ke wani gagarumin aikin bututun gas a yankin, da gazawa wajen kare ma'aikatansa. Gwamnatin Rwanda ta gaza ba da tabbacin adadin bakin hauren da za ta iya ɗauka daga Birtaniya idan jirage sun fara jigilar su.
A baya dai Rishi Sunak ya yi alƙawarin tura bakin hauren da suka shiga Birtaniya ba tare da izini ba zuwa Rwanda maimakon a basu izinin neman mafaka a Birtaniya.
RFI.
Shugaban China Xi Jinping ya bayyana dangantakar da ke tsakanin ƙasar China da Faransa a matsayin abin koyi na a faɗin duniya. Shi ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da ya kai birnin Paris jiya Lahadi dangane da takaddamar cinikayya da ke ci gaba da ƙaruwa tsakanin China da ƙungiyar Tarayyar Turai. A gobe Litinin ne ake sa ran shugaban na China zai gana da Macron da kuma shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen. Labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Daga cikin batutuwan da shirin wannan lokaci ya waiwaya akwai watsin da ƙungiyar kwadagon Najeriya ta yi da ƙarin albashin ma'aikatan da gwamnatin ƙasar ta yi, abinda ta so ta yi musu albashir da shi a yayin bikin zagayowar ranar ma'aikata ta duniya. Sai kuma matakin Burkina Faso na rufe ƙarin kafafen yada labarai bisa rahoton da suka bayar dangane da kisan fararen hula sama da 200 da ake zargin sojojin ƙasar da yi. A Kenya kuwa ambaliyar ruwa ce ta laƙuma rayukan mutane da dama gami da raba wasu kusan 200,000 da mahallansu. Daga ƙarshe kuma shirin na ɗauke da tattaunawa ta musamman da ɗaya daga cikin ministocin tsohon shugaban Najeriya marigayi Umar Musa 'Yar'aduwa, wanda a ƙarshen makon nan yake cika shekaru 14 da komawa ga mahalicci. Shirin mu zagaye duniyar na wannan makon zai fara ne da yadda bikin ranar ma'aikata ta duniya ta kaya a Najeriya, inda a ranar 'yan kwadagon wato 1 ga watan Mayun nan ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta yi watsi da ƙarin kaso 25 zuwa 35 na albashin ma'aikatan ƙasar da gwamnati ta sanar da yi, inda ta ce ba za ta karɓi ƙasa da abin da ta buƙata na naira 615,000 ga kowane ma'aikaci ba. A wancan lokacin wakilinmu Muhammad Kabiru Yusuf ne ya aiko mana da rahoto daga Abuja.
Tun dai wasu ma'aikatan suka yi mara balale da ƙarin albashin da suka kira kwai a baka wanda ya fi kaza a kurki.
Abun ya yi confusing nawa ne. So gwamnati ya fara ya ga mana ga minimum wage amount din da ya bada shi, amma kaso percentage wannan.
To mu dai mun ji magana ƙarin nan da aka yi.
Kuma kin gamsu da shi?
Gaskiya ba mu gamsu ba, sai dai kawai abin da Hausawa sukan ce da babu gara ba daɗi.
Sai dai ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi watsi da ƙarin da ta kira shi da wasan kwaikwayo. Kuma Nasir Kabiru shine sakataren tsare-tsaren ƙungiyar na ƙasa.
Wannan ƙari wasan kwaikwayo ne, abin da muke buƙata shine naira 615,000 ma dukkan ma'aikaci a Najeriya shine mafi kankanta albashi. Babu yadda za a yi da wahalhalun da aka sa mutane a fito ana ba su wani ɗan tsako wanda bai ishe kama biyan kuɗin wutar lantarkin gidanka ba, balle abincin da za a ci ko kuɗin makaranta.
Amma a nasa ɓangaren Malam Abdulaziz Abdulaziz ya taimakawa shugaba Tinubu ta fannin yaɗa labarai bayyana cewa yayi ƙarin ɗaya daga cikin alƙawarin kyautatawa ma'aikata da shugaba Tinubu ya yi.
Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗaya daga cikin alƙawuran da ne shine ƙoƙarin kyautata walwala da jin daɗin ma'aikatan gwamnati. Kuma wannan kyautata walwala da jin daɗin ma'aikata ya ƙunshi al'amura daban-daban, ba wai ƙarin albashi kaɗai ba. Ya sa gwamnati ta fito da hanyoyi da za a rage wa ma'aikata da kuma sauran 'yan ƙasa raɗaɗin jin zafin wannan cire tallafin mai.
A daren jiya ne dai mahukuntan suka ba da sanarwar ƙarin albashin na kaso 25 zuwa 35 cikin 100. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To daga batun ƙarin albashi sai na ƙarin kuɗin wutar lantarki a Najeriya, inda a makon jiya 'yan ƙasar da dama suka fusata da kalaman ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu, wanda ya ce ko dai 'yan Najeriya su amince da ƙarin kuɗin wutar lantarkin ko kuma su gaza samun hasken wutar ɗungurungum a ɗaukacin ƙasar nan da watanni 3. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya bayyana gaban kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya mai kula da sha'anin wutar lantarkin, wanda ke gudanar da bincike game da ƙarin kuɗin wutar da hukumar kula da lantarkin ƙasar NERC ta yi. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya jiyo ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kamar yadda za a ji cikin rahoton da ya haɗa mana.
Kalaman ministan wutar lantarkin na Najeriya dai a iya cewa ya yi wa al'ummar ƙasar famu, Game da batun ƙarin kuɗin wutar da aka yi a baya-bayan nan. Mafiya yawan al'ummar ƙasar dai na ganin batun a matsayin abin da ke ƙara nuna rashin tausayin talakawa ƙarara a zukatan shugabannin ƙasar.
To a maimakon a lallashe mu a wani ɓangaren, sai kuma aka ƙara dai ƙara mana wata azabar. Shin idan an ƙara, ita ma wutar lantarkin za ta ƙaru ne?
Ƙarin ba shi ya fi yi wa mutane ciwo a rai ba fiye da yawan ɗauki da ake yi.
Masu fafutuka dai na ganin wannan gazawar gwamnatin Najeriya ce da ke ikirarin kawo sauyi ga malam talaka. Kwamarar Bello Basi Fage ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Yau TCN za ta iya gaya maka cewa ta yi transmitting abin da disco ɗin nan sun gaza karɓa. Kuma ana ganin disco ɗin nan suna zuwa suna tare gidajen mutane akan cewa sai an biya su kuɗin wutar lantarki, kuma babu wutar lantarki ɗin nan. Kuma regulatory bodies ɗin NEC waɗanda ya kamata a ce sun yi wani abu akai ba sa komai akai. Saboda haka magana ce ta shugabanci. Ana amfani da matsalar wutar lantarki da matsalar man fetur duk da kasancewar arzikin Najeriya ne. Ba dalilin da zai sa a ce wutar lantarki ta tsada a Najeriya. Duk wani source da kasan ana samun wutar lantarki a duniya, Najeriya tana da shi.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke kukan cewa suna ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon ƙarancin man fetur da kuma tsadarsa, baya ga hauhawar farashin kayayyaki da ya ci ya cinyewa. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To har yanzu dai shirin na zagaye duniyar na Najeriya, inda a makon da ya gabata 'yan ƙasar da dama suka ji jiki saboda fama da matsalar ƙarancin man fetur ɗin da ta shafi harkokin yau da kullum, inda fasinjoji suka rasa ababen hawa baya ga tsawwala farashin da masu motocin haya suka yi. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Abdulrahman Gambo Ahmad.
Kalilan ne daga cikin gidajen mai a sassan Najeriya ke sayar da shi ga jama'ar da ke shafe tsawon sa'o'i kan layi suna dakon sayan man cikin wani yanayi na wahala. Ga abin da Saifullahi Balarabe ke cewa daga birnin Kano.
Ban samu mai ba, na kai yau awa 10 ina neman mai, don tun asuban fari yau na shiga gidan mai ina neman mai, ban same shi ba. Ƙarshe ma da ya zo kaina aka ce gidan man sun rufe shi, haka na fito na koma wani layin. Sannan daga baya bayan mun gama ban shawo man ba, na ƙara dawowa na ga gidan man kuma again suna ba da mai, sun munafunce mu wancan baya. Banda tsada, mun je wajen ɗan bumburutu ma a babur muna tura, aka ce mana sai mun bi layi wajen ɗan bumburutu.
Murtala Ibrahim, wanda ya turo babur ɗinsa a ƙasa saboda rashin man a Kano, shi ma cewa yi.
Wato mai ne kawai dai gashi nan babu, duk inda ka tsaya ma kuɗin ka in bai kai baya za ka yi, ga wahalar rayuwa, ga tsada, ga babu mai, ba komai dai ga baki ɗaya dai abin da yake faruwa.
Tuni dai masu motocin haya da 'yan babura masu kafa uku suka ƙara wa fasinjoji kuɗin jigila, yayin da wasu suka gwammaci shafe sayyada zuwa wuraren aiki. To koyaushe ake sa ran wannan matsalar ta ƙarancin mai ta kau? Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta Najeriya.
To kaga kamar yadda aka ba mu tabbacin cewa an warware wannan matsala, ana kan magana da su masu jiragen da kuma abubuwan da suka katar naki, domin wa muna yi wa mutane albishir insha Allahu da an samu an warware wannan, motocin mu dama suna nan a depot depot din, kawai za su zo su kawo al'umma kuma a wadatar da jama'a insha Allah.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda a jumar da ta gabata aka gudanar da bikin ranar 'yan jarida ta duniya, wadda ta riski 'yan jarida a ƙasar ta Nijar cikin hali na rashin tabbas kan makomar aikin nasu, bayan da gwamnatin mulkin soji ta fara garkama 'yan jaridun gami da fara neman wasu ruwa a jallo bisa zargin su da yi wa ƙasar zagon ƙasa. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Batun kamun 'yan jarida guda biyu da suka hada da Usman Tudu, tsohon daraktan rediyo Amfani, da Sumana Idrisa Maiga na jaridar 'Yan Kaitar, da koma bayan da aka samu kan 'yancin fatar albarkacin baki, su ne suka mamaye taron 'yan jaridar ƙasar Nijar a irin wannan rana, a cewar Abdul Alhaji Sama na TV Gaskiya.
Ganin cewa lalle mulkin soji ne, duk da yake da farko ba ga wasu taku-taku da ake haka wanda suke iya kawo gaba, amma ga yanzu dai mun fara shiga wani yanayi wanda yake gaskiya duk inda dan jarida yake dai dole hankalin shi ya tashi.
Shi ko Muhammad Muntari, magajin garin Manzo na rediyo Niyya Aiki, cewa yayi bayan fargaba akwai talaucin da ya mamaye 'yan jarida da kafafen sadarwa baki ɗaya.
A wannan matsayin na rayuwa da aka shiga, ba wani abu ake samu ba, wani kuɗaɗen shiga da sauransu, kuma rayuwa kuma ta yi tsada. Yanzu za ku gani, inna lillahi, kawai sai dai a hankali. Yayin da zai ɗauki kanshi ma ya ɗauki iyalan shi kenan. Kun ga kawai aikin jarida a Nijar makomashi sai hawa Allah da ya gyara.
Kusan daukacin ƙungiyoyin 'yan jaridun ƙasar ta Nijar sun yi baki guda wajen yin tir da kamun da aka yi wa 'yan uwansu da kuma halin da suke ciki. Bayan kamun da aka yi wa 'yan jarida, wata matsalar da ta addabe su ita ce ta tsaida aikin zauren 'yan jarida Maison de la Presse da ke hada daukacin ƙungiyoyin. Babbar fatar da 'yan jaridar ƙasar ke yi shine Ganin an mutunta dokokin da ke kare haƙƙoƙin ɗan jarida. Michael Kuduson, Lagos, RFI Hausa.
To ana gabda cimma zagayowar ranar 'yan jaridun ta duniya ce a farkon makon da ya ƙare. Gwamnatin Burkina Faso ta ɗauki matakin rufe wasu ƙarin kafafen yada labarai a ƙasar tare da dakatar da wasu har sai abin da hali ya yi, bayan irin matakin da ta ɗauka akan kafofin yada labaran BBC da kuma VOA, biyo bayan ɗaukar rahoton da suka yi na zargin sojojin ƙasar da yi wa fararen hula sama da 200 kisan gilla.
Tarin kafofin yada labarai na yammacin Turai, ciki har da BBC Afirka da tawagar tashoshin TV5 Monde da kuma Voice of America, suke sahun farko da suka fuskanci wannan dakatarwa daga mahukuntan na Burkina Faso, bai da gwamnatin sojin ƙasar ta zarge su da wallafa labaran ƙage kan rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar da ke zargin sojin ƙasar da kashe fararen hula akalla 223. Sashen yada labaran na gwamnatin sojin ta Burkina Faso ya ce gungun tashoshin yada labarai mallakin Faransa na TV5 Monde za su dakatar da ayyukansu na tsawon makonni 2 a sassan ƙasar, yadda za a kulle shafin wallafa labaran su sai abin da hali ya yi. Sauran kafofin yada labaran da wannan dakatarwa ta shafa sun ƙunshi sashen labarai mallakin Jamus na Deutsche Welle, sai jaridar Le Monde ta Faransa, baya ga OS France, sai kuma Guardian ta Birtaniya, sannan kamfanin dillancin labarai na Afirka APA da kuma Ecofin.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. To yanzu kuma sai Kenya, inda yawan waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa a sassan ƙasar ya haura mutane 180, alƙalaman da aka tattara tun daga watan Maris zuwa wannan lokaci. Jami'an agaji kuwa na ci gaba da lalaban gawarwakin mutane kusan 100 da suka ɓace a garin Mai Mahiu bayan da taɓo ya binne su a dalilin ibtila'in zabtarewar ƙasa. To a Sudan ta Kudu kuwa, hukumomin bayar da agaji na ƙasa da ƙasa na ci gaba da sukar matakin gwamnatin ƙasar sakamakon sabon tsarin karɓar harajin da ta bullo da shi, abin da ya shafi ƙungiyoyin bayar da agajin, ciki kuwa har da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Abin da ya sanya hukumar samar da abinci ta duniya ta fara takaita ayyukanta a ƙasar. Mary Ellen McGourty ita ce wakiliyar hukumar ta WFP a Sudan ta Kudu.
Over the past 2 months, we've seen six additional charges levied, whether it's on cargo, whether it's on fuel.
A cikin watanni 2n da suka gabata, mun ga irin nau'ikan harajin da aka sanya wa kayayyakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigar da su ƙasar har sau shida, kama daga kayan abinci da kuma man fetur.
This has a huge cost implication and is contrary to the principles and conventions of humanitarian assistance.
Wannan zai yi tasirin gaske ga tsadar kayayyaki, kuma ya ma saɓawa ƙa'idoji ko kuma dokokin ayyukan jin ƙai.
The impact of it is that it increases the cost of operations, and it means that there is less assistance going to those people most in need.
Waɗannan matakan sun haifar da ƙalubale masu tsauri ga ayyukan jin ƙai. Saboda haka ne ma muka rage ƙarfin bayar da tallafi ga masu buƙata.
For WFP alone, the cost of these additional charges is over $360,000 a month.
WFP tana kashe sama da dala 360,000 a kowane wata, kuma waɗannan kuɗaɗe za a iya amfani da su wajen tallafa mutum 15,500 da ke neman ɗauki.
That's 16,500 people per month that we would not be able to reach.
A halin yanzu WFP ta daina shigar da man fetur zuwa ƙasar, kuma wannan ya yi tasiri sosai akan ayyukanmu.
Mostly WFP is not coming in, and this is having a very difficult impact on our operations.
Mun riga mun dakatar da shirin bayar da tallafin abinci ga al'ummar da ke fama da matsanancin ƙarancin abinci a yankuna mafiya nisa na ƙasar.
Already we've had to suspend airdrops for people who are highly food insecure in most remote parts of the country.
Tuni dai lamarin ya shafi mutum 60,000, kuma adadin zai iya kaiwa 145,000 idan ba a gaggauta magance matsalar ba.
This has impacted 60,000 people already, and this will increase to 145,000 people if this issue is not resolved soonest.
Da yawa daga cikin waɗanda aka hana samun agajin 'yan gudun hijira ne da suka tserewa yaƙin Sudan.
And many of these people do include returnees from the war in Sudan.
Wakiliyar hukumar samar da abinci ta duniya WFP a Sudan ta Kudu. To kamar yadda watakila aka ji a farkon wannan shiri na Mu Zagaye Duniya. A kowace ranar 3 ga watan Mayu, Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanar da bikin ranar 'yancin 'yan jarida, bikin da ke gudana da nufin samar da cikakken 'yancin tofa albarkacin baki. Sai dai a wannan karan ranar ta zo a daidai lokacin da tarin 'yan jarida ke fuskantar tarnaƙi yayin gudanar da ayyukansu. Azima Bashir Aminu ta duba mahimmancin wannan rana da kuma irin ƙalubalen da ya dabaibaye aikin na jarida.
Bisa al'ada, hukumar UNESCO ke jagorantar gudanar da bikin ranar a kowace shekara da nufin baiwa 'yan jarida cikakkiyar damar samun bayanai da kuma yaɗa shi, baya ga samun damar iya sharhi ko tofa albarkacin baki kan dukkanin lamurra ba tare da nuna musu tsangwama ko kyara ba, baya ga baiwa ma'aikatan na jarida cikakkiyar kariya daga dukkanin barazana ko harhare. Kamar kowace shekara, a wannan karan ma hukumar ta UNESCO ita ke gudanar da bikin ranar da haɗin gwiwar gwamnatin Chile a birnin Santiago, yayin da gangamin bikin ke gudana a fiye da ƙasashe 100. Taken ranar a bana shine halin da aikin jarida ke ciki a wani yanayi da duniya ke fuskantar tarnaƙi ta fuskar yaƙi da ɗumamar yanayi. A nata ɓangaren, ƙungiyar tarayyar Turai ta bayyana bikin ranar 'yancin 'yan jaridan na bana a matsayin mai cike da tarnaƙi, lura da yadda ƙasashe fiye da 60 ke gudanar da zaɓuka. Sanarwar da UNESCO ta fitar ga Game da ranar ta yau, ta ce wajibi ne gwamnatocin ƙasashe su bayar da cikakkiyar kariya ga 'yan jaridar don kaucewa kai musu hare-hare.
To an gaishe da Azumi. To ɗaya daga cikin batutuwan da suka ɗauki hankalin duniya a makon da ya ƙare dai shine zanga-zangar ɗaliban jami'o'i a Amurka waɗanda ke adawa da kisan Falasɗinawa da Isra'ila ke yi a Gaza babu ƙaƙƙautawa bayan da ta sha alwashin murƙushe ƙungiyar Hamas. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Jami'an tsaron da ke kai kawo akan manyan titunan California sun samu shiga wani ɓangare na sansanin.